Dai mashasharar da ta kama jam'iyyar PDP da alama akwai sauran tafiya gabanin ta kai ga magaryar tikewa wajen magance damuwarta, ganin yadda gwamnan jihar Taraba ya bayyana shirinsa na ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya fasa kwai kan dalilan da ya sanya jam'iyyar PDP ta hana tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido fom ɗin takarar shugabancin jam'iyyar. Yana mai cewar ba shi ya karzo man ba, rataya aka bashi.
Ni na kira Sule na buɗe speaker phone, ni da Keji Turaki muka ba shi labarin da yawa yayan Sule Lamido ya ce a tattau baya buƙatar a shiga wani ɗaki a ce a fidda ɗan takara, zai yi takara ko ƙuri'a ɗaya ce in ya samu ya gamsu.
Har yanzu jam'iyyun hamayya ba su yi shirin kalubalantar APC da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba, ganin yadda 'yan majalisar tarayya da suka fito daga jihar Enugu sun bayyana ficewarsu daga jam'iyyar PDP da Labour Party zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A gabar da har yanzu wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar ADC ke kokawa kan rashin fara bayar da katin zama ɗan jam'iyya.
Abin da ya sa muke ta wannan abubuwan shine ana tsara yadda abubuwan za su tafi ba tare da wani mutum guda ɗaya ya mallake su ba, ko kuma sun zama cewa wani bai samu ba.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Tsohon gwamna da ƙiyayya da ya nuna ilimi ya dinga faskara makarantu kamar gyada, aka dinga yanka makarantu da labi, aka sayar da makaranta ta gaba da sakandire.
Amma mutum ya yi shekara 70 ba ɗaya ba ku nuna masa kuskurensa bai tafi istighfari, domin zunuban da Kwankwaso yake da shi a siyasance a Kano, da ruwan Bagauda da na gaba zai iya wanke shi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da alama dai jam'iyyar PDP masharsharar da ke kama ta har yanzu lokacin murmurewarta bai yi ba, sakamakon yadda ake ganin gagga a jam'iyyar ke ci gaba da ficewa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Baya bayan nan gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas ya tabbatar da cewa yana da cikakkiyar niyyar barin jam'iyyar PDP domin shiga APC. Wannan na zuwa ne bayan jita-jitar da ta daɗe tana yawo cewa yana shirin sauya sheka daga jam'iyyar da ta kai shi mulkin jihar Taraba. Gwamna Kefas ya bayyana wannan niyya ne yayin wani taron tattaunawa da matasa 'yan jam'iyyar APC a Abuja, inda ya ce lokaci yayi da jihar Taraba za ta yi haɗin kai da gwamnatin tarayya domin samun ci gaba. Inda ya ce dole jihar ta zama cikin tsarin siyasar ƙasa idan har ana son ta ci gaba da samun ayyuka da kuma zaman lafiyarta. A cewar gwamna Kefas, burinsa shine ya tabbatar da cewar jihar Taraba ta fita daga ɓangaren adawa, sannan kuma ta shiga cikin tafiyar da ake yi ta gwamnatin tarayya don a samu tallafi da haɗin kai wajen aiwatar da manyan ayyuka ta fannonin tsaro, ilimi da kuma ci gaban jama'a. Sai dai wasu manyan jigajigai a jam'iyyar PDP na jihar Taraban sun nuna rashin jin daɗin su kan wannan mataki na gwamna Kefas, suna cewar yana iya ƙara raunana jam'iyyar a yankin, musamman ganin cewar PDP ta daɗe tana da rinjaye a jihar Taraba. Ko da a jihar Enugu ma dai rahotanni sun nuna 'yan majalisar wakilai na tarayya daga jihar sun sanar da sauya sheka daga jam'iyyunsu da suka haɗar da jam'iyyar Labour Party da kuma PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan mataki dai ya jefa jam'iyyun Labour Party da kuma PDP cikin koma baya, domin yanzu babu ɗan majalisa daga jihar Enugu wanda ya fito daga waɗancan jam'iyyu. Shugaban majalisar Tajuddin Abbas ne ya bayyana sauyin shekar a zaman majalisar da aka gudanar a ranar Alhamis, inda ya karanta wasiƙun murabus ɗin 'yan majalisun daga jam'iyyunsu na baya, inda ya tabbatar da cewar dukkaninsu sun koma jam'iyyar APC. Rahotanni sun nuna cewar wannan lamari ya gudana a gaban gwamnan jihar Enugu Peter Mbah, wanda ya halarci zaman majalisar domin nuna goyon bayansa ga wannan sauyi da 'yan majalisar suka yi. A cikin wasiƙunsu, 'yan majalisar sun bayyana cewar sun yanke shawarar barin jam'iyyun PDP da Labour Party ne saboda matsalolin cikin gida da ba a magance su ba, waɗanda suke kawo rikici da rarrabuwar kai a cikin jam'iyyun adawan.
'Yan majalisar kuma sun ce waɗannan rikice-rikice sun yi barazana ga zaman lafiya da haɗin kai na jam'iyyun, lamarin da ya sanya suka ga dacewar haɗa kai da gwamnatin APC ta tarayya domin ci gaban jihar Enugu da Najeriya gaba ɗaya. Wannan hali da jam'iyyar PDP ke ciki, a iya cewar akwai sauran rina a kaba, ganin yadda rikicin shugabancin ta na neman ɗaukar wani mataki, ganin yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya sha alwashin ɗaukar matakin shari'a bayan ƙin siyar masa da fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar, wanda ake ganin maimakon ɗinke baraka wata barakar ce ke samun gurbin zama. Cikin waɗanda ta fito fili suke muradin waccan kujera gabanin gwamnonin jam'iyyar PDP su amince da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar shugabancin PDP, akwai Alhaji Sule Lamido wanda kusa ne a jam'iyyar, sai kuma Malam Ibrahim Shekarau, lamarin da ake ganin kin siyarwa da Sule Lamido wancan tikiti na iya buɗe sabon babi bayan makurar da Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, ya yi mata da kuma alwashin ganin bayan jam'iyyar matuƙar ba a bi tsari ba. Ko da a baya bayan nan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya gudanar da wani taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, inda ya labarta musu yadda aka haihu a ragaya har ma ta kai ga Sule Lamido bai samu sukunin fom ɗin takara ba bayan walankelewa da aka yi musu.
Sai aka ce to mu fita. Duk wannan an yi a cikin jihohi 19, kowa ɗaya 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 aka kira. Sai aka ce su vice chairman da na North West da na North East da na North Central wai su zo da NWC, wai su zo as observers. Shi kansa national chairman, ni ne shi zan ce a shi ne uban kowa har sai an yi zaɓe. Sai aka ce shi ma wai an kira shi a matsayinsa na jagoran Yobe, wakilin Yobe, wanda an rage masa kima. Su ma gwamnonin, gwamnan Bala aka ce ya zo ne da wakilcin gwamnan Bauchi, wakilcin mutanen Bauchi. Fintiri ya zo da wakilcin mutanen Adamawa, wancan na Filato haka, wannan na Zamfara haka, waye da sauransu. Sai muka fita mu biyu. Ba a yi minti 5 sai aka leko aka ce ku dawo. Da muka dawo, Fintiri shine shugaban taro, sai ya ce to muna sanar da ku wannan zaman ya zartar KT Turaki ne zai mana takara. Sai na ce Allah sa albarka, Allah sa shi ne fi mana alheri. Aka yi addu'a aka tashi. To muna fitowa, kan mu fito, tun da dama gidan gwamna ne, a'a tsarawa aka yi, coincidence ne. Malam Dida yana cewa idan coincidence ya zama too beautiful, ƙarya ne tsarawa. Kan mu fito an jera 'yan jarida, an sa dogo kujera, an ɗora me ake kiran wannan microphone na 'yan gidajen rediyo. Kaga dama an yi niyyar ga wani sakamako da an fito a gaya duniya. Da muka fito du inda da adalci sai a faɗi yaya aka yi kuma a faɗi saƙon Sulama. Muna fitowa sai ga ma gaban 'yan jarida. Duk wanda ya ga hoton zai gano ni kafaɗa ta ma tana jikin Fintiri. Ba kima ba ce a sannan da na janye na fita a ce a fushi yake. Ni ko ban ga abin da ya rage ya fushi da shi a shugabanci ba, wallahi na wallahi ko kujerar shugaban kasa na wuce a min dangwalile da ita. Ba wai alfahari ba, nan da sati 2 zan cika shekara 70. A nan zan karɓi boarding pass, domin Annabi cewa yi 60 zuwa 70. Da karen da ka yi 70 ka karɓi boarding pass, jira kake a announcing boarding ka tafi. To me ya rage? Za ka tada hankalinka rigimar ka ji ajiya ta. Tun ran da aka yi wannan, mutane sun tada hankali suna rigima, wannan ba ai na ce a wa'yanda suka taho da labarin. Ina na shugabanci, na kuma yi gwamna, na san kuma waye gwamna, na san kuma waye shugaba. Duk wanda bai iya bi ba, wallahi in ya zama shugaban duniya ma ba za a bi shi. In ka yi ka kare, ka yi da ka yi ka kare, kai ma ka bi. Tilan mu girma, ai duk mun girme su. Yau shekara 14 da na bar gwamnati, amma ko ɗana ne ya zama gwamna gobe zan ba shi girmansa. Wannan ita ta kawo jita-jita da ake ta yi. To wanda yake ganin an ce masa ina takara, wasu nake keɓewa nake gaya musu, ban gaya musu ba, daga wannan taron ya yi haƙuri, ya yi afuwa, ya san cewa ba haka aka yi. Sai aka waye gari za a yi North West meeting ko na ran Alhamis, washe garin an yi wancan decision akan KT Turaki.
Mun je taro, sai aka ce an ɗaga. Jijiyoyi na tashi, wasu ma na cewa za su bar jam'iyya, wasu na cewa ba su yadda ba. Mu dai da muka ji an ɗaga, muka tafi. To a ƙarshe abin da nake so in ce shi ne, wannan labari na faɗe shi ne domin a matsayinku na sahun farko a PDP a Kano, ku san zance na gaskiya, ba jita-jita ba, kuma ku san cewa Sardauna ba wani abu da zai nema yanzu ko a mutu ko a rai. Sam ba rigima muke da kowa ba, da wanda ya ce yana goyon baya ma kan zancen ya fito, da wanda ya zo ya ce ko tsegumin baya yi, wallahi babu ko ɗaya da nake damuwa da kai.
Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan, kusa a siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. To sai da kuma jam'iyyar ADC na fuskantar tsaiko a ayyukanta na cikin gida bayan rahotanni sun tabbatar da cewar har yanzu ba a fara karɓar tikitin zama ɗan jam'iyyar ba. Wannan matsala ta ƙara jefa jam'iyyar cikin rudani, inda wasu shugabannin ADC a jihohi suka koka cewar rashin samun sabon tsarin rijistar mambobi ya hana jam'iyyar samun cikakken bayanai kan adadin mambobinta, abin da ke rage mata ƙarfi wajen shirye-shiryen siyasa a zaɓen shekarar 2027. Shugabannin sun ce babu wata hanya ta tantance sahihan mambobinta domin ba a samu sabbin katuna daga sakatariyar ƙasa ba. Wani daga cikin shugaban matasa a jam'iyyar a Arewa ya ce babu yadda za a iya yin adawa da manyan jam'iyyu irin su jam'iyyar APC da PDP idan har ADC ba ta da ingantaccen tsarin rijista da katin zama ɗan jam'iyya. Sai dai kuma Alhaji Faisal Kabir, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa, ya yi ƙarin haske kan dalilan da ya kawo tsaiko kan wannan lamari.
Abin da yake faruwa akan membership card, muna nan muna ta ƙoƙari, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji komi yana tafiya yadda ya kamata. Don haka muna ƙara kira ga dukkanin magoya bayan mu da sani cewa komi yana tafiya yadda ya kamata, ba matsala ko guda ɗaya. Abin da yasa muke ta wannan abubuwan shine ana tsara yadda abubuwan za su tafi ba tare da wani mutum guda ɗaya ya mallake su ba ko kuma sun zama cewa wani bai samu ba. A'a, muna so mu yi tsari ne wanda za a ce kowa ya samu, an tafi da kowa, domin wajen fidda 'yan takarkaru ya zama cewa mutane ne da kansu suka fidda 'yan takarkaru, ba wani mutum ba ne guda ɗaya zai zauna ya fidda mutane 'yan takarkaru. A'a, mutane ne za su haɗu su fidda wanda suke so su jagorance su kuma su ma shugabanninsu. Da haka kaga idan ka lura da cewa mu muna so mu kawo tsarika ne wanda a Najeriya ba a taɓa yin irin wannan tsarukan ba a jam'iyyun Najeriya, wanda wani mutum zai zauna ya tattare dukkanin EXCO na jam'iyya, ya ce duka mutanensa ne, ya hana kowa domin biyan buƙatar kansa, ya tafi ma wani ta jagorancin al'umma, wanda a ƙarshe irin wannan abubuwan su ne suke kawo rushewar jam'iyyu. Kamar yadda idan ka lura da abubuwan da suke faruwa kamar a jam'iyyar PDP, wani mutum guda ɗaya ya zauna ya tattare komi, ya ce ba zai ba kowa ba sai shi kaɗai, wanda kaga irin wannan babu dimokuraɗiyya a ciki. Mu kuma muna so mu tabbatar da cewa duk abin da za mu yi ya zama akwai dimokuraɗiyya a ciki, kuma kowanne talaka, kowanne ɗan jam'iyya an ba shi dama domin ya zaɓi wanda zai zama shugabansa.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya. To nan kenan. Idan muka gangaro ƙasa-ƙasa, za mu shiga harkokin siyasar jihar Kano kai tsaye. Za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda Hajiya Aisha Kumbotsan ke cewa dole ne ta yaba wa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura sakamakon yadda yake ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyya.
Ƙara yaba wa haziƙin mutum jajirtacce, wato Abdulkarim AA Zaura. Wannan bawan Allah mutum ne wanda ya saba yin ƙoƙari ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Duk inda ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Wanda yake aiki da kuɗaɗensa ba tare da yana da wani mukami na gwamnatin tarayya ba. Muna ƙara kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya duba Honorable Abdulkarim AA Zaura, ya bashi wani mukami domin ya ci gaba da hidimta al'ummar jihar Kano. Saboda Abdulkarim AA Zaura yana ƙoƙari wajen ya ga ya hidimta wa al'ummar jihar Kano, musamman yanzu idan ka zagaya Kano, duk inda ka bi Allah, idan wani tsautsayi ya samu na gobara, Abdulkarim AA Zaura shine ya kawo motocin fire service domin a taimaka al'ummar jihar Kano loko da sako. Duk inda wani tsautsayi ya samu na iftila'in Gobara, Abdulkarim AA Zaura ya yi wannan ƙoƙari domin taimaka al'umma, musamman ambulance na aikin lafiya. Su ma duk inda ka shiga loko da saƙo, Abdulkarim AA Zaura, duk asibitai ga su nan, AA Zaura ya yi wannan ƙoƙarin. Don haka idan ka duba harkar makarantu, ilimi, scholarship na ɗalibai, yadda Abdulkarim AA Zaura yake ƙoƙari a kansu, kaga irin waɗannan mutanen su ne ya kamata a ce an duba su, an ba su mukami domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa yanda za su ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano. Idan ka duba ita kanta jam'iyyar APC, bai batta a baya ba, yanda yake ƙoƙari da taimakawa al'ummar da suke cikin wannan jam'iyya. Ka duba ka ga motocin da ya raba domin a zagaya a yada manufofin jam'iyyar APC. Don haka Abdulkarim AA Zaura mutum ne jajirtacce, yanda yake ƙoƙarin taimakawa 'yan jam'iyya, har waɗanda ba ma 'yan jam'iyyar ba, yana ƙoƙari ya ga ya taimaka musu. Dole ne mu yaba masa kuma mu ƙara gode masa da yanda yake tiritiri da al'ummar jam'iyyar APC da kuma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba da mutanen gari. AA Zaura bai ƙyale masu unguwanni daga tai ba, yanda yake ƙoƙarin ya taimaka musu. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo masa babban rabo.
Hajiya Aisha Kumbotso daga jam'iyyar APC na barin fagen muka karɓi bakuncin Aminu Mai Dawa Fage da ke cewar dole ne ya ci gaba da adawa da tsarin Kwankwasiyya da kuma tsohon gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Ina tunanin za a ba da shawara wa shi tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a dangane da yadda ya shekara 71. Alhamdulillahi, amma sha Allahu. Amma ai kamata ya ku ba shawara ya tafi istighfari saboda rusau da kuma tauye talakawa da aka yi a tsawon lokacin da ya mulki da kuma yanzu ya kawo yadda ake tafiya. Amma mutum ya yi shekara 71 ba ku nuna masa kuskurensa, bai tafi istighfari, domin zunuban da Kwankwaso yake da shi a siyasance a Kano da ruwan Bagauda da na gaba zai iya wanke shi ba.
Amma ba irin alkhairin da ya shuka bane matasa suke ta dandazo cewar jagora ne san barka.
Dandazo da ake yi ba na ɗibar ganima ba ne. Shi fa ya faɗa ba, ya ce sun ga gireda su bi ta a baya, kuma da aka bi ta a baya duk dukiyar jama'a aka rushe, waɗanda suka zama paralyzed da waɗanda suka haɗi zuciya suka mutu da waɗanda har yanzu ba hankalinsu bai da jikinsu ba, meye matsayinsa a wannan? Ayin kuka zo shekara 79 ya ku gaya masa kuma abin da ya yi a awa 9, aka rushe gine-gine sama da 3,000 a filin Idi ana gani, aka bi gidajen mutane suna cikin gida aka kwankwasa koka ka fito, har wani rigima aka yi da ɗan civil defense aka fasa masa kai a sallare. Duk gashi nan ana yi. To kuma ya gaya mai ya istighfari ya tuba wa Allah, waɗannan mutanen ya zai tsaya da su? Saboda haƙƙin wani ne. Kuma a lokacin nan da kake da damar da ikon ba wani abu, balle yanzu ana magana kana cewa ba ka da aikin yi, kai ba da shawara ne, aikin ku, tsarin ku na kaza. To tsarin ku ba istighfari a ciki, ba tuba wa Allah, sai dai mutakabbiranci da nuna isa.
Amma ba istighfari daban ba kuma siyasa ma daban.
To ai duk gaba ɗaya a ciki, ai na ka nemo ta? Ai a cikin siyasar ya nemi abin da zai istighfari. Akwai abin da babu Allah a ciki? Ai ƙaunar samani nake ni na gaya mai wannan na martini. Ba zan zo ne murna ya murna ta ɗaya shekara 71 ɗin nan, alhamdulillah, kai ni kaina na taya ka murna, amma ni ba kawai murnan nake maka kai kana jagora kana a'a, ka koma baya kai karatun ta na mutanen wuraren da ka rurrushe wa mutane da ma'aikatan da ka kora tun daga lokacin da ka fara.
Za su ce alkhairin Kwankwaso rufe muku ido yake domin ya zama muku karfan kafa.
A'a, babu abin da ya zama mana. Menene abin karfan kafa wanda ka kai har a gaban matarsa kuma wata duniya za a je ya ƙarfi? Ba abin da ya mana, mu bai kawo mana da bai ta mana da karfan kafa ba. Menene shi yanzu? Kaga na farko ba dan jam'iyya ba ne, sannan kuma na biyu ba shi da mukami a Najeriya, na uku bai da mukami a Kano. Saboda haka ba kowa ba ne shi, dan siyasa ne tsoho wanda yake yawo yanzu yana galantoyi saboda yaransa yana gwamna.
Amma fa ibadan nan da bi da biyayya irin ta Kwankwasiya, kai ma fa da ka yi ta.
A'a, yo ai tsaka ga maka, ai tsakaninka da bako kwana 3, in ya wuce haka kuma ya ciyar da kansa. Dama duk abin da ya zo baka shiga ka sami ilimi a cikinsa ba, ai za a baka buri boko. Yanzu da na shiga na fuskanci hanyar iyakacin Kwankwasiya na ibada, na faɗa muku tun 2014, na gaya muku na ce iyakacin Kwankwasiya na iba, aka dinga min surutu. Yau gashi nan an zo an yi zaɓe a Najeriya, gashi nan kowa yana gani iyakacin Kwankwasiyar na ibawa a cikin jihar Kano, in banda anan babu inda ta samu ƙuri'a ko ƙwaya biyu ne. Saboda haka menene abin da za a zo ana wani kikikaka ko ana nema akuya neman kura? Saboda haka duk inda mai zanin aro za ta da sanin me shi. Kuma ina so in gaya musu, komai lalacewar tsohuwar katifa ta fi sabuwar makara daɗin kwanciya.
A gabar da Aminu Mai Dawa Fage daga jam'iyyar APC ke adawa da tsarin gwamnatin Kano da tsarin Kwankwasiyya, muka karɓi ahalin Kwankwasiyyar irin su Muktar Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, inda yake sanya rigar kariya ga tsarin Kwankwasiyyar jihar Kano.
Jihar Kano ta ɗau sauti, Allah ya haɗa mu da Ramadanan gwamna mai mutunci, mai tausayi, wanda yake abin da ya kamata, tituna, gyaran makarantu. Yanzu ka duba wannan ƙiyayya da jihar da suka nuna jihar Kano, tsohon gwamna da ƙiyayya da ya nuna ilimi, ya dinga faskara makarantu kamar gyaɗa, aka dinga yanka makarantu da labi, aka sayar da makaranta ta gaba da sakandare, aka yanke-yanke, aka yi shaguna, aka kulle boarding school har da ta Garko. Amma abin takaici, abin kunya, ka ji wannan tsohon kwamishinan ilimi, faɗaɗɗen ɗan takarar majalisar tarayya, wanda ya gama tattara kuɗin, Allah ya taimake mu ya faɗi takara, bai ci ƙuri'ar da ta dace ba ya faɗi. Yanzu yana can a Abuja, wanda zargi mai ƙarfi da shi aka haɗa baki ɓangaren North West na daula aka siyar Lamash. Wannan abin takaici ne da ƙiyayya. Yanzu an ɗauke makarantar Mai Kwatashi an maida ta filin da aka maida ta yafi wannan girma. Dama jama'a sun kasa kunne suna jira su ji da wa da waye suke ake zargin su da aikata wannan laifin. To fa kada fa jama'a fa su sa wannan tsohon kwamishinan a ciki wanda ake zargi da an ɗauke makarantar Mai Kwatashi an kai ta filin da ya fi kowanne. Ku a makarantar da kuke yayyanka, ku gaya mana wacce da kuka rufe, kuka siyar, kuka canja waje. Abba zami kuma duk Kano ba wanda ya isa mu ci zaɓe ya ce zai ƙwace mana, wallahi uban kuturu ya kaɗa. Kuma muna tare da maganar jagora 100%. Duk wanda yake tunanin zai ƙwace mana zaɓe, wallahi za mu ɗau doka a hannunmu. Kuma muna sanarwa da al'ummar Kano ta Tsakiya, Allah ya azurta su da dattijo mai magana ɗaya mai amana, Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda na yi mafarki ma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zama Senate President a next tenuwa. Hababa, go ahead.
Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.